Wannan shirin da za ku kalla, kamfanin Rufaida Yogurt ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Mu ake zance mai shilla duniya. Annur Islami maganin cuta daga Allah kunjiya. Annur Islami Dakta Ibrahim ne ɗan Najeriya. Annur Islami masanin lakani daga tushe sannadi na sadama ta samu.
Sunana Ibrahim Suleiman Annur, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Khadija Muhammad.
Bayan halartar bita a ƙasashe da dama irin ƙasar India, ƙasar Uganda da ƙasar Gambia, na samu halartar wannan bita kuma na dawo wa da al'umma ta tsaraba akan matsalar da ke damunsu da ta shafi hepatitis B. Wannan cuta a yanzu tana yaɗuwa kamar wutar daji a cikin mutane. Shi yasa masana ilimin kimiyya na magungunan gargajiya suka haɗa bita, wanda ni ma na samu halartar wannan bita na kuma ƙara zurfafa ilimi akan wannan cuta. Saboda haka mun fitar da maganin da muke kira Hepacure, wanda ake amfani da shi sati 3, in yayi tsayi wata 1, ana rabuwa da matsalar hepatitis B da yardar Allah subhanahu wata'ala, tare da inganta maganinmu na kilinza, wato shakundum, maganin da duniya ta bashi kyautar girmamawa saboda yanda yake warkar da mutane, maganin da ke magance dukkanin wata larura ta al'aura ga namiji da kuma mace, musamman ga waɗanda suka samu kansu a yanayi na biya wa kai buƙata, hakan ya haifar musu da cututtuka. Ga maza wasu yana sa su matsala na rashin aihuwa, ga mata yana haddasa musu cututtuka da yawa irin ƙaiƙayi da kuma jin zafi lokacin sunna da kuma fitar farin ruwa da dai sauran abubuwa na al'aura, cututtukan da ke damun mutane na yau da kullum. Maganinmu na kilinza bai da na biyu har yanzu, magani ne da ke ci gaba da samun tagomashi a faɗin duniya. Babban ofishinmu yana nan a cikin birnin Kano. Muna da ofis a Lagos, Abuja, Yola, Daura, Funtuwa, Jalingo, birnin Mina, sai sabon ofis ɗinmu da ke birnin Katsina da kuma Maiduguri. A ƙasar Nijar muna nan a Niamey, Maradi, Agadas, Difa, Tawa, Arlit.
A ƙasar Ghana muna nan a Accra da birnin Kumasi, sai ƙasar Cote d'Ivoire muna nan a birnin Abidjan, sai ƙasar Libya muna birnin Tripoli, sai kuma ƙasar Benin muna nan a birnin Kwatano. Kamar kuma muna nan a Douala da kuma birnin Ngaoundéré, sai ƙasar Chadi muna nan a cikin birnin N'Djamena. Mazauna ƙasar Saudi Arabia muna da wakili a birnin Makka.
Ba mu tsaya iya magance waɗannan matsaloli ba, muna magance matsala na jinnu, ko matsala na sihiri, ko matsala na hawan jini, ko na ciwon suga, ko matsala na sikila, magungunan ƙarin mahaifa da kuma sauran cututtukan da ke damun mutane. Duk wanda ke da wata matsala ko larura ko cuta, ka zo ka same mu ko kai mana magana ta lambobin da muke badawa. Duk ƙanƙantar abin da ka siya a gurinmu, cikin hanzari za mu iya aika maka maganin ko ina kake a faɗin duniya.
Camera. Sound. Action.
Yaƙin duniya na farko ya faru ne a sanadiyar ya mace, kuma an yi na biyu. Muddin baki warware ƙudurinki akan yaya Prince ba, to ni ce zan kafa tarihi na uku a kanku.
Ba na taɓa son mutum sai na tabbatar da ya shiga cikin zuciyata, kuma ina son in tabbatar miki da zuciyata kamar kabari yake, idan abu ya shiga aka rufe shi to ya shiga kenan.
Ƙarya kike, sai na warware wannan tarihin naki.
To mu zuba ni da ke ɗan halaka fasa.
Okay.
Cut.
Kai, amma gaskiya mai shadda, ma'aikatanka suna da matuƙar jajircewa saɓanin nawa.
Kaga wannan? Da wannan.
Good Cafe kenan.
Su ne sirrin. Good Cafe da Amirti su ne sarakunan watsakarwa, suna cire kasala sannan kuma suna saka nishaɗi. Za ku iya samun su a dukkanin manya-manyan shaguna da ƙananu, kai da dukkanin wajen faɗin dilolinmu da suke faɗin Najeriya.
Good Cafe, Amirti, su ne sarakunan watsakarwa.
Raja'atal yawm.
To me kake nufi da wannan?
Ka ji tsiyar, ba kai zama Saudiya ba.
Haka.
Ciya ne na sake dawowa.
To marhabun lale, me zan baka?
Rufai da yogurt vanilla.
Gashi.
Ba ni Rufai da yogurt strawberry, ba ni Rufai da yogurt banana, ba ni Rufai da yogurt coconut.
Shi ma gashi an samu.
Rufai da yogurt normal. Ba ni Rufai da yogurt na yara.
Shi ma an samu.
Ba ni Rufai da yogurt mara sukari.
Shi ma gashi.
Ba ni Rufai da bread.
An samu.
Ba ni Rufai da pizza da ice cream da shawarma.
An gama, shi ma gashi an samu.
An samu?
Eh.
To baki al'ana.
Eh, to ba mu da wannan.
Cewa dai sai abin da ya kawo ni.
Au, duk anan ba abin da ya kawo ka, akwai na musamman.
Rufaida fruit pieces da Rufaida thick and creamy.
Shi ma akwai shi. Shi ma wannan gashi. Kuma dukkaninsu ana sabunsu a kowane shago na Rufaida a faɗin ƙasar nan.
Muna da rassan kantunanmu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida.
Idan ka mallaki gida a garinku, to lalle ka kama hanyar bunƙasa. Idan kuma ka mallaki gida a Abuja, lalle ka bunƙasa. Idan kuma ka mallaki smart home, to lalle kana ji da kanka.
To ka ji ƙarin bayani, Malam Umaru.
A to in dai haka ne, ni ma fa ba za a bar ni a baya ba.
Kaga abin da ziyarar gidan ka jawo mu. Sai da ta tirsasa ni muka je, dole sai da muka je muka sai gida a Silipco Smart Homes.
Amma ai ka wuce wajen Alaji. Smart Home ai shine gida. Zaka sarrafa gidanka daga duk inda kake a cikin wayarka. Zaka rufe ƙofa, zaka iya buɗewa a duk inda kake.
Ko ka kashe TV ko ka kunna fitila.
Sannan za ka iya zuge labule, sannan ka rage shi, ka kunna AC ko kuma ka rage. In ka ga dama ma za ka iya kashewa gaba ɗaya.
Shin akwai na'urar da zaka danna idan ka yi baƙo ya kawo maka ruwan sha?
Nan kuma sai dai ka sayi robot, mutumina.
Ko kuma ka ƙara aure ba? Kamar ya me haka? Sai dai a nan gidan wallahi, mara mutunci.
Ni dai so nake na gina gidan nawa yadda nake so. Silipco Smart Homes ɗin kana ganin za su mai da min shi smart ɗin kuwa?
Kwantar da hankalinka mutumina, ai ba ma gida ba, har filaye suna saidawa. Za ka iya siyan fili mai girman 250 square, 300 square da kuma 500 square.
Suna da filaye a Katampe Extension Phase 1 da kuma Phase 2 da kuma Katampe Main. Sannan kuma suna da fili masu girman 450 square a Idu.
Ga kuma ginannun gidaje da suka yi a Jabi, ni ma a nan na sai guda.
Idan ma filin ka siya, za su iya zuwa su gina maka duk kalar da kake so.
Da kayi tunanin mallakar gida, ga Slipco Smart Home. Ba su wuka da nama ka sha mamaki. Slipco Smart Homes, inda nagarta ta haɗu da zamani. Suna nan a su 401 Mai Tamama, namba 41 Osun Christian Mai Tama, Abuja. Ko a tuntuɓo annan nambobin waya kamar haka. Slipco Smart Homes.
Ban ga dalilin dainawa ba, dan ban ga abin da nake tsoro ba. Ban iya saɓan alkawari ba, har abada ba zan janye ba soyayyar ki. Gidan sarauta, gidan sarauta. Ko na faɗa, ko ma dai kar na faɗa, so ya girmi dalilina. Wanda nake miki ya wuce kalmar wakina har abada. In dai an matsa gyaɗa, mai shi ne zai fara fita. Kamar haka ne yadda sanki yana shekalbina. Sanadin sanda nake miki na rasa hanyar da nake bi. Ban yi zaton wata rana za ki amsa kiran da ba ni ne ba. Gidan sarauta, gidan sarauta.
To ni in ka ga laifina, yanzu ina zan sa kaina? Soyayyar da nake yi ma, ban ga abin da ya canza ba. Duka an canza mafarkina, so ya firgita dangina. Ba na gani da idanuna, ban san inda na dosa ba. Ban yi hakan dan kaina ba, sai domin al'ummata. Kai ka sadaukar soyayya, ni ba laifina ne ba.
Ina neman gafarar ka ranka ya daɗe. A gafarce ni, na yi laifi. Wallahi.
Yarima, barka da zuwa. Barka da dawowa ɗana.
Mun yi kewarka. Tabbas, haɗa ido da ni da kai, na ji farin cikin da na daɗe ban ji irinsa ba. Muna godiya da ka dawo gare mu. Wancan wane ne?
Sunansa Haris, a gurinsa na sauka.
Gurinsa aina?
A gabashin Libya, ranka ya daɗe.
Allah ya baka nasara.
Barka da Haris.
Allah ya taimake ka. Ni mai laifi ne.
Ba a yarima. Ka ga yadda muke zaune a nan tare da kai. To haka nake fata, nake addu'a mu kasance tare har lokacin da ina bar duniya. Kai ma kawo kan wannan kujerar, kawo wannan karagar, ka yi sarauta. Kai ma ɗanka ya maimaita abin da ka aikata gare ni, yadda ka zauna kusa da ƙafata. Wannan shi ne fata na.
Ranka ya daɗe. Na yi alkawari insha Allah ba zan sake tafiya ko ina ba, ba zan sake nisa da kai ba. Har lokacin da mutuwa za ta zo ta ɗauki ɗayanmu.
Ta ɗauke ni dai.
An jima za ku je ku sha biki kenan. Kada a manta a yi mana hotuna. Sai a turo ko? Ko da yake ma za mu iya mu kalla kai tsaye ko?
Allah ja zamanin ki ranki ya daɗe.
Jakadiya, yaya haka? Kika shigo kawai bayan da kika saba shigo min ba?
Ranki daɗe, baki san abin da yake faruwa ba ne dama?
Ke gaggawan gaya min, me yake faruwa?
Yarima.
Yarima me?
Yarima dai, Yarima Bello.
Me ya same shi? Ya mutu ne?
A'a ranki daɗe, ba mutuwa yayi ba, ya dawo ne. Ashe baki ji ba, yanzu ga baki ɗaya da shiga shigowa na gidan ga baki ɗaya ya canza. Ko ina ya ɗauka, sai magana ake ta yi kawai.
Yana ina ne?
Yana can fada yanzu haka yana tare da mai martaba. Allah ya taimake ki.
A banza, aikin gama ya gama. Ai Fa'iza yanzu ta fi ƙarfinsa saboda ta fita a rayuwarsa. Tana can za ta je ta shimfiɗa mulki da iko a ƙarƙashin wanda yake santa tsakaninsa da Allah.
Wannan haka yake ranki ya daɗe, Gimbiya Likafa ta ci gaba.
Haba dai, ba a taɓa yin mai goshin Gimbiya Fa'iza ba, 'yar sarkin Gusa, jikar sarkin Zanga, kuma matar Sultan mai jiran gadon Yamama.
Yawwa mai liyare, idan za ki tafi, ki ɗauki atamfa biyu, leshi biyu.
Godiya nake ranki ya daɗe.
Bello, idan ina ganin ka da ɗan uwana yana kawai nake tunawa. Ɗabi'un ku ɗaya, halayen ku ɗaya. Wannan dalilin da yasa lokacin da ka tafi ka bar mu, muka yi baƙin ciki, muka yi kewarka. Bello, ya za a yi ka tafi ka bar iyayenka? Ka ɓat, ka yi shiru, babu aiki, babu saƙo. Kana ganin haka ya kamata?
Ranka ya daɗe, ba ni da wani dalili da zan riƙe a matsayin hujja na tafiyata. Amma na karɓi laifina. Duk da yake ina samun saƙonni, ina jin halin da kuke ciki.
Allah ya maka albarka. Malam Haris, sannu ko?
Allah ya baka nasara. Ni ma a gafarce ni.
Ai kai ba ka yi laifi. Asali ma taimakon mu kai.
Kuma duk wanda Yarima Bello zai bi har ya zauna tare da shi, to mun tabbata mutumin ƙwarai ne, saboda Bello baya mu'amala ko abota da mutanen banza. Muna godiya, Haris.
Ranka ya daɗe, tabbas Haris mutumin kirki ne. Ranka ya daɗe, za mu je wajen mama.
A'a, zan sa a kira ta. Ka zauna tare da ni, ba mu gaji da ganin ka ba.
Haris, bari a kai ka masauki ka huta kafin na zo.
Ai, bari in kira Madaki sai ya kai shi ɓangaren ka. Ko da yake ɓangaren ka tun da ka tafi babu wanda ya shiga, na tabbata yanzu ya yi ƙura. Bari sai a kai shi ɓangaren Mu'azzam.
Mama, wallahi kamar da wasa wai na kwanta ina bacci. Ina taɓa waya kawai bacci ya ɗauke.
Ai na shiga ɗakin naka. Na ga kayi shaɓe-shaɓe, kayi nisa da bacci. Na ce a'a.
Wallahi.
Mutumin an sha biki an gaji fa.
Mama, dan girman Allah ki bar maganar bikin nan. Ai na riga na baki haƙuri.
Mai martaba. To Allah ya sa ba ƙorafi zai mun na rashin zuwa na bikin nan ba.
Mama, mai martaba ai sai dai murna ma.
Salamu alaikum.
Tuba nake ranki ya daɗe. A gafarce ni.
Bello. Bello ne.
Ba yaya bai gaji. Halo? Na'am yaya. Yaya, yaushe ka dawo? Wai yaya, kai ne nake ji a kunne na?
Ni ne Mu'azzam. Ashe kuna tare.
Allahu akbar. Yaya, yaushe ka dawo? Kana ina dan Allah?
Baka ga da wayan mai martaba aka kira ba ne? Dan Allah Mu'azzam, ka fara roƙa min gafara a gurin mama kafin in zo.
Kana ji
Ba ni waya. Bello. Dan Allah. Dan Annabi ka zo yanzu yanzu, ina son ganin ka.
Mai ɗakin gabas.
Na'am, ranka shi daɗe.
Idan ba za ki damu ba, zan so ki ɗauko shi Mu'azzam sai ku taho nan gaba ki ɗaya sai mu haɗa nan.
To ranka ya daɗe, ga mu nan zuwa. Ga mu nan. Tashi tashi maza, tashi mu je.
Can gidan za mu je?
Eh, tashi mu je.
Zan tafi ko haka ba?
Mu tafi haka kawai, kiran mai martaba.
A yau muna da bako na musamman, shahararre ne, ambassador ne na Cashpay Data. Don Allah, ku tafa masa. Ambassador, bismillah.
Ba na zo na muku tallan magani ba ne a yau, na zo ne a matsayin ambassador na kamfanin datan Cash Pay. Ni ne CEO na Kashful Ali. A matsayina na ambassador Cash Pay, ina tabbatar muku da cewa wannan manhaja ta kawo sauyi mai girma a harkar data da biyan kuɗaɗe a Najeriya. Abu na farko da ya fi ɗaukar hankalina shine yadda CashPay ke ba da MTN SME na kwana 30 a kan ₦500 kacal. Abin mamakin ma shine idan ka gayyaci mutane da yawa za su baka kyautar ₦50,000. A matsayina na shugaban cibiyar Kashful Ali, ni da ma'aikatana muna amfani da CashPay a koda yaushe wajen gudanar da ayyukanmu, saboda network ɗinsu mai ƙarfi ne da kuma kwanciyar hankali. Ba kamar yadda aka saba ba, CashPay ba ta cajin ₦1 ko kobo a yayin saka kuɗi. Saboda haka nake kiran duk wani mai sai da data ko airtime ko harkar tura kuɗaɗe a Najeriya ya koma Cash Pay, domin nan ne ake samun inganci, riba Sauƙi cikin gaskiya.
Ina so na yi sana'ar data a Cashpay. Yaya zan yi?
Ki shiga manhajar Play Store ko Apple Store ki sauke CashPay. Idan kika gama rijista sai ki bada namban wayarki a yi miki bana. Daga nan ki saka farashin da kike so sai ki tallata shi ko ki posting, duk mai buƙata idan ya tura miki kuɗi sai ki tura masa data.
Ni ina da mutane da yawa, to ina so in gayyato su su zo Cashpay. Ta ya zan iya?
Yadda za ki gayyaci mutane da dama a cikin Cashpay kuma ki ci moriyarsa. Bayan kin yi rijista na Cashpay sai ki ɗauki namban wayarki, ita ce referral code naki, ki tura wa mutane. Daga nan sai su buɗe Cashpay da shi. Za ki samu gagarumar garaɓasa a dalilin wannan.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Mun karɓi Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san gida.
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Kori.
Don mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Kori takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Kori farin cikin masu gida.
'Yan Kebbi ma.
Sai Dahir Kori.
Albishirinku jama'a, domin jin daɗinku da walwala, kamfaninmu na Rufaida Yogurt and Drinks mun kawo muku wani sabon yogurt mai suna Thick and Creamy with Crumbled Biscuits, mai launi da kuma ɗanɗano daban-daban. Sannan kowanne daga cikin launin yana da biskit mai ɗanɗanonsa a ciki.
Banana ni shine zaɓina.
Sweetened yogurt shine zaɓina.
Vanilla ai ne.
Ni da iyalina creamy chocolate shine zaɓinmu.
Ni kuma strawberry.
Classic coconut shine zaɓina.
Ga wanda bai jarraba Thick and Creamy Yogurt with Crumbled Biscuit na Rufaida ba, ya jarraba, na tabbata daga baya zai mun godiya.
Sannan kamfanin Rufaida Yogurt ya sake buɗe reshe a Maiduguri Road daidai Hotoro.
Da kuma Hadejia Road da ke birnin Kano.
Rufaida Yogurt and Drinks.
Musha musha akwai daɗi, kowa ya sha ya sha akwai daɗi. Rufaida Yogurt, a sha Rufaida Yogurt.
Akwai abu guda da idan ya gyaru babu mai amfaninsa, idan kuma ya ɓaci ya fi komai haɗari.
Menene wannan abu?
Ruwa. Gabaki ɗaya ruwan yankin nan ba shi da daɗin ɗanɗano, ba shi da daɗin aiki.
Bari kira dan masani.
Ka nemi kamfanin Zahako Poly Product and Water Treatment Equipment. Su ke da filter machine wanda yake kawar da duk wasu abubuwan da suke gurɓata ruwa wanda ido baya iya gani.
Zako shine kamfanin da na ji kamfanonuwan ruwa da matan da suke amfani da shi a cikin gida suke cewa da filter machine ɗinsa suke amfani. Wadda ke tace ruwa komai zartsansa ya koma mai daɗi kamar ruwan roba, a sha don lafiyar iyali. Ya gyara miki girki, sannan in kayi wanka ya gyara maka fata.
Ba filta mashin kaɗai ba. Kamfanin Zako suna sai da injinan buga ruwan roba da na leda. Sannan suna yin ledar fiya wota kowane iri, inda harkar samar da kilin wota ce, to daga Zako an gama.
Kamfanin Zako na nan a number 4 Zoo Block kan titin Zoo Road, birnin Kano. Ko a same mu a lambobi kamar haka.
Maji daɗi. Ina ka shiga ake ta neman ka?
Ya na ganka a rikice?
Wai Yarima ya dawo?
Tabbas ya dawo. Mu muka ɗauko shi daga airport. Yanzu haka yana ciki shi da mai martaba.
Wai ina ka ɓuye ne ana ta neman ka ko ina?
Kana ji, ba wannan ba ne abin damuwa. Tabbas akwai wani ɓoyen al'amari da mutane da yawa ba su sani ba.
Maji daɗi, me ya faru?
Ka gaya mana me ya faru?
Sultan na Yamama ba iya Fa'iza kawai ya aura ba, har da Gimbiya Bintu.
Kamar yaya? Ta ina ya san Bintu da har zai aure ta? Ta ina suka haɗu?
Kana ji, bai kamata ku yi musu da ni ba. Ina da tabbacin abin da na faɗa muku.
Inna lillahi.
Kuma gaskiya ya kamata Yarima ya san da wannan maganan da wuri.
Idan ma da gaske ne, bai kamata a tari Yarima da wannan maganar a yanzu ba, saboda suna ciki tare da mai martaba cikin nishaɗi da annashuwa da sauran 'yan uwa akan dawowarsa.
Maji daɗi, yi mana bayani yadda maganar nan take. Ni fa har yanzu ban fahimce ka ba.
A'a, jama'a, duk da an hana mu biki a gusa, to a nan fa an ba mu dama mu girgije, mu raɓashe, mu bararraje. Ahan, haba, biki ai. Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa. Kar kai gaggawa. Ka zo biki, kuma in ka koma wannan biki za ka ba da labari. Biki ake na Yarima Sultan, ɗan sarkin Yamama. Abdulrazak, maza jiran maza, dubu jiran ɗari. Ina so in gaya muku cewa duk wanda ya zo wannan biki, na faɗa ko ne shiru ne? Kun yi shiru? Na faɗa ko ne shiru? To kowa an ba shi naira miliyan 50 50. Na gaya muku, kayan kamfani daban da na shago. Ba a zuwa biki a Yamama in talauci ne kai ka zo da shi, to daga ranar ka yi kuɗi. Don haka na ga wani hulan sama ga can ɗan gwanjo ne. Daga nan ka zai sabuwa na gawa. Abdulrazak, ɗan sarki mai ilimi, mai daraja kuma mai hikima, mai hankali da hangen nesa. Gashi kuma da zuciya kamar damusa. Ga kuma iza, ga kuma izza, izza irin ta mulki, tamkar zaki. Ga iya taku, tamkar zaki. Kai jama'a, Allahu Akbar, kai yana cika, yana batsewa, wallahi wane toron giwa.
Ya dawo, matsiyacin nan ya sauka. An ce ko gizau ba yunwa ba kishirwa balantana kasala.
Haba Tafida, menene matsala dan Yarima Bello ya dawo? Har ka sa kanka a damuwa ka hana kanka sukuni.
Ke gwamma, kin san yadda Yarima Bello ko ya tsane ni? Ai ni ma'azza shi ne nawa. Shi nake iya yi wa wayo da dabara. Yawwa baya iya gane kukan ƙarya da na gaskiya. Amma Bello, ke ma dai kin sani.
Baba kenan. Ka ce dai zai iya hana aurenmu da Mu'azzam.
Badariya, wa yake ta magana aure? Ai zai iya tsaye da komai.
Baba, aurena da Mu'azzam zai yi wuya ya yi. Ni dai ko in fara neman mafita.
Ki yi haƙuri, har yanzu akwai sauran dabaru. Kin gani ɗimuwa ma ta saka yau ban kai rahoto ba. Hello? Ɗan masani, ka fita daga inda kake. Ba na jin ka, kiɗa ya yi yawa a wajen, ina da maganar da zan yi da kai.
Na fito, ina jin ka, me faru? Bello ya dawo. Da mun fi so ma ya dawo din. Ba dawa, zan neme ka. Muna cikin hidiman biki ne yanzu, amma zan neme ka.
Kasance mai kula da soyayya ta fi armashi.
Halima.
Ranki ya daɗe.
Ke da Allah ba maganar ranki ya daɗe ba ne. Ni fa kwata-kwata ban fahimci irin wa'innan al'amarin ba. A ɗauke mu a kawo mu wani gida, babu kowa, babu dangin iya, babu na baba. Sai yanzu nake tambayar kaina, me yasa ya ce ke kaɗai za ki rako ni? Me yasa ya ce ba za a ɗaura aure na a masallaci kowa ya sani ba, sai iya 'yan tsiraru ne suka san an ɗaura aure na? Sannan me yasa zai sa a kawo mu nan gurin a ajiye mu?
Bintu, kin san dai baya so a yayata maganan auren nan ne ko?
Halima, ba zan ɓoye miki ba, ni fa kwata-kwata hankali na bai kwanta ba.
Hello Samira, zan kirawo ki, ina busy ne. What? A ina kika gani? Haba dan Allah. Ina zuwa, ina zuwa.
Me ya faru haka da har hankalinmu zai tashi?
Kin ga tun ɗazu mu muna nan muna ta hira ba mu mai da hankali kan waya ba, ashe wani abu yana nan yana ta trending?
To wani abu ne yake trending da mu zai ɗaga mana hankali? Mu ina ruwanmu?
Kin ga. Anya gaskiya ne kuwa?
Kar ki damu Halima, yanzu zan tabbata.
Me za ki yi?
Kiransa zan yi.
Kar ki kira shi. Ke matar aure ce, bai kamata ki kira wani namiji wanda ba muharramin ki ba. Dalili na biyu kuma, ko babu aure a kanki, bai kamata ki kirawo shi ba, sai dai idan shi ne ya fara kiranki. To idan har shi ya fara kiranki, a nan ne za ki iya ɗaukan wayanki ansa.
Halima, kin san ba zan iya ba wallahi.
Ba zan taɓa ƙyale ki ki aikata saɓon Allah ba, Bintu.
Bello, kar ka sake barin garin nan ba tare da umarninmu ba. Kuma kar ka sake kuskuren tafiya ko'ina ba tare da mun baka izini ba. A yanzu dai mun yafe maka, amma ka san ka yi babban laifi ko?
Insha Allah kuma haka ba za ta sake faruwa ba. Ranki ya daɗe, tuba nake, a gafarce ni.
A gafarce ka kuma? Ai ni baka yi min wani laifi da zaka nemi gafarata ba.
Ranki ya daɗe, ba ni minti 1 zan amsa waya.
Ina kuma za ka je ka yi waya wanda ba ka son mu mu ji?
A'a, ki ƙyale shi. Ai kowa yana da privacy. Kuma shi yawan bincike ba shi da amfani. Tunda kin san dai Bello baya kitsa sharri.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Bintu? Bintu, kina ji na?
Ƙawata, manta da maganar Yarima. Duk wata damuwata tana gushewa ne nan take a duk lokacin da na saka tuwon Mai Kwabo Masalina a gabana, haɗin garin masara da alkama. Loma ta farko, sa nishaɗi. Loma ta biyu, sa murmushi. Loma ta uku, sa ƙoshi. Loma ta huɗu, sai hamdala. Ƙawata, ki gwada garin Mai Kwabo Masalina. Ba iya tuwo kaɗai ake amfani da shi ba, har da waina da kuma sauran dabarunmu na mata.
Mai Kwabo Masalina, tabbataccen inganci.
Algazar Ventures, ku zo mu je a baya da jallabiya.
Ina ji da kaina, shi yasa na zaɓi wajen siyayya da suke ji da kansu, wato Algazar.
A duk abin da nake yi, nike zama ta ɗaya, shi yasa na kulla alaka da Algazaru, don ko a cikin duhu su ne na ɗaya.
Ni ta musamman ce a ɓangaren saka abaya. Ko bana siyan abaya sai ta musamman. Don haka bana siyan abaya sai a waje na musamman, wato Algazaru.
Ni baƙuwa ce. Kowa na tambaya ina zan samu dogayen riguna da takalman mata masu kyau yadda ban kushe muku gari ba. Kowa sai ya ce Algazar.
Su duka biyar ɗin jarumai na ne, shi sa na kasu nan wajen domin sai musu akwatin Hello King, wata akwati wadda ba a samu ta a ko'ina a faɗin Najeriya sai a nan Algazaru.
Zaɓi Algazar a baya da siyayya, ku zo kan titin Hajj Camp kusa da Custom Barrack da ke Kano. Ku gode min daga baya.
Camera. Sound. Action.
Yaƙin duniya na farko ya faru ne a sanadiyar ya mace, kuma an yi na biyu. Muddin baki warware ƙudurinki akan yaya Prince ba, to ni ce zan kafa tarihi na uku a kanku.
Ba na taɓa son mutum sai na tabbatar da ya shiga cikin zuciyata, kuma ina son in tabbatar miki da zuciyata kamar kabari yake, idan abu ya shiga aka rufe shi to ya shiga kenan.
Ƙarya kike, sai na warware wannan tarihin naki.
To mu zuba ni da ke ɗan halaka fasa.
Okay.
Cut.
Kai, amma gaskiya mai shadda, ma'aikatanka suna da matuƙar jajircewa saɓanin nawa.
Kaga wannan? Da wannan.
Good Cafe kenan.
Su ne sirrin. Good Cafe da Amirti su ne sarakunan watsakarwa, suna cire kasala sannan kuma suna saka nishaɗi. Za ku iya samun su a dukkanin manya-manyan shaguna da ƙananu, kai da dukkanin wajen faɗin dilolinmu da suke faɗin Najeriya.
Good Cafe, Amirti, su ne sarakunan watsakarwa!
Me yasa za ki kashe mun waya ta, Halima?
Ya kamata ki dawo hayyacinki, Bintu. Saboda kina jin muryan wani namiji da ba naki ba, haramun kike aikatawa. Magana fa yanzu ta ƙare, Bintu. Allah ya yi miki canji mafi alkhairi. A nan mijinki yana son ki, sannan mahaifinsa yana son ki. Duka danginsa suna ƙaunar ki, baki da wani sauran fargaba.
Wallahi ba zan zauna a nan ba, Halima.
To ina za ki je?
Ni gida kawai zan tafi wallahi.
Wallahi idan kika tafi komai na iya faruwa da mu.
Wallahi sai na tafi gida yau ɗin nan.
Bintu, don Allah kar ki tafi. Ko kin tafi ma sai ya biyo ki.
To kashe ni zai da ke towa, gashi nan ya zo, kashe ni zai.
Ranki ya daɗe, ki yi haƙuri, ba za ki fita ba.
Ba zan koma ba, ni dai wallahi gidanmu zan tafi.
Ba zai yiwu ba, Hajiya. Aikina shine kula da ke, sannan idan za ki tafi in dakatar da ki. Sannan ko yanzun nan an sake kira na a waya an bani umarni da kada na kuskura in bar ki ki fita.
Yawa mana, an sai ku gaya mun prison kuka kawo mu.
Wai ku tsaya, me kuke nufi ne? Ni fa na fara tsorata da lamarinku. Me kuke nufi ne? Yaushe za mu bar gidan nan ne?
Ranki ya daɗe, kar ki damu. Insha Allahu a daren nan za a kawo mota ta ɗauke ki ta kai ki masaukinki.
Ina? Zuwa ina?
To wa ya sani ma ko mayanka za su kai mu.
Haba ranki ya daɗe, mayanka kuma?
Asalin gidanki za a kai ki. Ki yi haƙuri uwata, wallahi kina cikin aminci.
A yanzu dai Faiza tana can gidanta. An daura mata aure da Sultan ɗan Sarki Abdulaziz na Yamama. Na san zuwa yanzu ka samu labarin wannan abin da ya faru.
Ranka ya daɗe, na sani. Ai da yake labarin ya bazu ko ina, na gani a waya kuma an kawo min labarin ma.
Bello, wannan shine abu mafi muni da ya taɓa samun masarautar Gusa bayan rasuwar yayana. Amma dai na yi mata addu'a kuma na yi mata fata na gari. Babu yadda zan yi, saboda idan na ce zan hana hakan faruwa, to baƙin ciki na ne zai ƙara ƙaruwa.
Wannan zaman naku ne, ni bari in shiga daga ciki, don na san in na jira nan kaɗan za a fara yi da ni.
Kin tsargu kenan.
Mai ɗakin gabas, kar fa ki takale ni, ki ƙyale ni kawai.
Mama, ki shiru mana. Fa gaban mai martaba muke ba.
Ai na san dole baƙin ciki ya turnike ki, mai ɗakin gabas. Aure dai, Fa'iza ta riga ta yi aure. Sannan suna, ta yi suna. Farin ciki kuma ba za ta taɓa rabuwa da shi ba har abada. Da so kike yi a mai da ita wajen wanda bai san darajanta ba? Wulaƙancin yau daban, na gobe daban. To bari in gaya muku, yanzu kan ai ta riga ta yi gaba. Ranka ya daɗe, wataƙila wannan maganganun za su yi maka zafi. Kai haƙuri, ba da kai nake ba, tuba nake, ka gafarce ni.
Allah ya huci zuciyarka, mai martaba.
Ai ko kaɗan ban ji haushinta ba, ban ji haushin maganarta ba. Mai ɗakin gabas, tabbas kin kyauta da kika yi shiru. Saboda na san yadda zuciyarki take. Ganin idanuna ne ya sa baki tanka mata ba.
Ban taɓa hayaniya ko ɗaga murya a gaban wani sarki ba. Tun daga kan mahaifina har zuwa kan mijina. Ko da kuwa ɗaya daga cikin ‘ya'yana zai zama shugaba, ba zan taɓa ɗaga murya ko hayaniya a gabansu ba, sabida ni mai ɗakin gabas na san darajar sarauta.
Wato mai ɗakin gabas, ban sanya aka yi Maryam ta fara raina ni ba.
Hatta kai ga bata damu da rayuwa ko mutuwata ba. Ni dai na san zai yi wuya sake samun nutsuwa da farin ciki a tare da ita, saboda tuni ta fara fice min daga rai. Na san kina ji na, ko a gabanki zan iya maimaita abin da na faɗa, saboda ni ba na ɓoye gaskiya.
Ai ko yanzu nan na bar gidan nan. Alhamdulillah, na yi wa 'yata gata.
In har kina son magana da shi, to ki jira Sultan ya zo. Ko kuma idan aka kai ki wajensa, sai ki nemi izini, ki kira shi a gabansa.
Halima, na karya alkawari.
Sai dai ki ce mun karya alkawari. Kuma wallahi shi ne mai laifi, tunda shi ne bai neme ki ba. Bintu, wai dan Allah menene zaki a gidan sarkin kusa ne? Ya bi maganar iyayensa, ya sake ki. Kin ga yayi abin da suke so. Ke kina ganin zai sake komawa ya aure ki ne? Ko kuma jira zaki ta yi sai sarki ya mutu shi ya hau sannan za ku yi aure? Aƙalla in dai da rai da lafiya sai kin sake samun kusan shekaru 30 ko 40, saboda wasu sarakunan na iya yin shekara 100 ma. Shikenan kawai sai ke ki zauna ki tsufa babu aure saboda Bello.
Gaba ɗaya na ruɗe Halima. Na rasa ma ni a wani hali nake ciki wallahi.
Ki jira kaɗan. Ni jikina yana bani gidanki a Yamama yake.
Halima, ina buƙatar addu'a.
Bintu, addu'a kam muna nan muna ta yi, kuma iyayenmu ma suna mana. Insha Allahu, in Allah ya yarda, babu abin da zai faru da mu sai alkhairi.
Ga na fara busa ina cikin gata. Ke Nabila, ba na san shi ne da Allah. Na ce miki baya kusa da ni ko?
Assalamu alaikum.
Ai ba shugaban ma baka sani ba lokacin da ba su mai martaba ina kwanci bai da lafiya. Wallahi idan ka ga abin da Fulani ta yi ta yi inda ka san kanta ya kunci haka ta yi ta abin da ta ga dama. Saboda nake tunanin ta kawai mai martaba ba zai tashi ba. Yadda ta ga dama haka ta yi ta abin da ta ga dama. Ko tana tunanin ba zai tashi ba ne oho?
Prince, ga kanwa kakan layi ta ce tana so ta yi magana da kai domin ta maka ban gajiya da hanya.
Ranka ya daɗe.
Nabila.
Ranka ya daɗe, ya hanya?
Alhamdulillah.
Masha Allah. Ya ka tarar da kuma su mai martaba da kuma mama?
Duk suna nan lafiya.
Yaya kuma ka samu alƙawarinka?
Nabila, please ki yi haƙuri. Sai an jima, yanzu ina cikin wani yanayi. Ba zan iya yin magana ba su. Sorry please. Ki gaida su mama da su baba.
Ta ɓata maka rai ko?
A'a. Ba ita ta ɓata min rai. Raina a ɓace na shigo Haris. Ga Mu'azzam.
Allahu Akbar. Dan uwa rabin jiki. Mun same ku lafiya?
Alhamdulillah Haris, ai yayana yake faɗa mun komai da komai da irin kuma mutuntawar da kuka yi masa.
A haba, don't mention.
To Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi, mun gode ƙwarai da gaske.
Yayanka yana matuƙar ji da kai Mu'azzam. Kullum yana ba da labarinka. Sannan kuma ko da yaushe yana nuna mun hotunanka tun kuna ƙanana har kuka girma.
Allah sarki.
Duk labarinka ba kaf sai da ya faɗa mu.
To duka fa kace.
Kai ma ka san ai ba zan iya faɗa duka ba. Dole a bar wani abu. Haris, kai za ka kwana a nan. Mu za mu je can gidan mama.
To shi kenan, tashi lafiya, bari mu je ko?
Akwai hadimai a nan ƙofa, suna nan a koda yaushe for your service. Duk abin da kake so, ka kira su. Duk dare za su yi maka.
A babu damuwa, kwana lafiya.
Gobe da safe zan aiko a ɗauke ka sai ku gaisa da mu.
Allah kai mu.
Na san kiran da na mishi zai ɓata mishi rai. Wallahi da ma ban kira shi ba.
Shi ya ce miki ya ransa ya ɓaci?
To, yanda yake magana ga baki ɗaya ran shi a ɓace yake, kamar dai ran shi a ɓace gaskiya.
Ke ma dai Nabila kina da matsi ne. Ke 'yar talaka ne, shi kuma basarake ne. Tafiyarki da shi ba zai taɓa zuwa daidai ba.
A'a, a'a. Gaskiya babana ba talaka ba ne ba. Sai dai kawai a nuna min sarautar da wani abu, amma kima kin san babana ba talaka ba.
Nabila, duk kuɗin mai kuɗi, shi talaka ne a wajen basarake. Kina ji na ko? Don haka tashi mu je mu ci abinci. Baba yana can dining yana jiran mu. Taso mu tafi.
Kai, wallahi gabaki ɗaya na gaji, so nake in ga mun je gida.
He will be there soon. Dan masani, ka kira su?
Ai umarninka kawai nake jira.
It's alright. Kira su.
An gama, ranka da ni.
Baƙi ne?
Ba baƙi ba ne, 'yan gida ne.
Ok. Wato wannan bikin kamar so mun taɓa ne.
Ƙwarai kuwa, saboda akwai bukukuwa kamar guda 10 da za a yi su nan gaba.
Sai tafiya honeymoon.
Yes, if you are ready.
Amma babe, sai na kamar kana ɗan amsa min ciki-ciki. Lafiya ne?
What do you expect? In an sami ki like an ordinary person? Ko kuma wani talaka? Ko kuma wani common mutum haka kawai?
Na sani, bana ɗaya daga cikin waɗannan mutanen, amma ya kamata a matsayina na matarka, ya kamata ni ma ka dinga min yadda zan ji daɗi mana.
Kai Arusha, ina ka aje wayan? Ba na ce maka ko bayan gida za ka shiga ba, ka dinga tafiya da wayan har bayan gidan ba. Yanzu da a zo a taho da su. Sarkin motar Sultan da sarkin kiwo da jakadiya, sannan da matan nan guda biyu, duk ku haɗa da su da a taho. Eh, yanzu yanzu da Allah. Banza kawai.
A rusa ai rushe ne. Sai shirme wani lokacin, sai ɗan banzan ƙarfi.
Na gaske fa.
Sai ya ci uban.
Baby, bacci nake ji.
I don't think idan za ki iya yin bacci yau.
Kowace irin mota kake so, Honda, Mercedes, BMW da sauransu.
Kowane irin model kake so, samfuri, shekara, design da sauransu.
Shin sabuwa fil kake so ko direct Belgium? A'a, kana son wanda aka ɗan hau a Najeriya ko kuwa bidding kake so a yi maka?
Kowane irin tsarin mallaka kake so, biya nan take, ko kuma adashin gata, sannan har da kakara.
Abin da Kano Cars suke so, ka mallaki motan da kake so akan tsarin da kake so.
Kano Cars, kamfanin sayar da motocin da ake so.
Ya tanadar muku da lafiyayyun motoci a farashi mai sauƙin da ya fi na ko'ina.
Maza garzaya Kano Cars Motors da yake number 25 Abdullahi Bayero a Kano, ko number 2 Jesse Jackson Street a Sokoro, Abuja.
Kano Cars na jin daɗin ka mallaki motar da kake so ko kuma ka zo kai canji a wurin mu.
Idan ka shirya, ka kira waɗannan lambobin wayar kamar haka, ko kuma ka nemi mu akan layukanmu na WhatsApp kamar haka.
Hello? Eh, sa musu 5 gig, yawwa. Su ma POS ka sa musu 2 gig, ya isa su hau wata. Eh, yara ka sa musu, ka buɗe musu hotspot. Oye, kamfanin nan sa musu tera. Eh, sa musu 1 tera yayi. Yayi. Yawwa, ha. Abincin ma ba abin ka ci cikin salama ba.
Ranka daɗe, kuɗinka.
Gashi nan.
Amma ranka daɗe, mu a nan gurin muna fama da matsalan data. Da ka siya nan nan ya ƙare, ga kuma tsada. Amma kai na kana ta raba data kamar abin za kake samu.
A baka da labarin Sunna Data?
Amma ya sai hancin kamfanin.
Ai Sunna Data kamfanin data ce wacce take da gaskiya da kuma sahihancin kasuwanci. Kamar yadda manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a garin shi yake cewa, Sahihin ɗan kasuwa zai kasance tare da annabawa da shahidai da saddiƙai ranar alkiyama.
Sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin Tirmidhi ya rawaito shi.
Kwarai kuwa, Tirmidhi ya rawaito shi.
Safin ɗinka.
Yawa, ku yi downloading Sunna Data a Google Play Store.
DYO Trust gidan kamshi. DYO Trust gidan kamshi za mu je. Gidan mata na kwalisa masu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Suna na Rukayya Umar, wacce aka fi sani da Rukayya Dawayya, CEO ta Diwa Ultra 85 gidan kamshi, gidanku na mata 'yan kwalisa. Mata, ina so zan gabatar muku da kayayyakinmu da muke saidawa a Diwa Ultra 85 gidan kamshi. Muna saida turarukan wuta kala-kala. Muna saida su a pieces, kuma muna da turarukan wuta a farashin sari, wato wholesale. Muna delivering kayan mu worldwide. Muna gyaran jiki a Diwa Ultra 85 gidan kamshi. Muna kitso, muna lalle, muna da salon na musamman. Muna nan a jihar Kano. Muna saida duk wani kayan kamshi. Muna sai da kayan matan aure. A matsayin ki na matan aure, to kina buƙatar Diwa Ultra 85 gidan kamshi, domin duk abin da muke saidawa ya shafe ki, ke ma da ke kallo na ya shafe ki. Ku dai kawai ku ɗauki nambobin wayan mu. Ga nambar wayan mu na akan screen ɗin nan, ku yi mana magana. Ku kira mu a waya ko kuma mana magana a WhatsApp. Muna nan da handles ɗin mu a Instagram da TikTok da kuma YouTube, duka muna posting kayayyakin mu. Price list ɗin mu yana nan akan YouTube ɗin mu ko kuma Instagram ɗin mu, ko ina akwai price list ɗin mu da za ku iya ganin kayayyakin mu, ko kuma a WhatsApp ɗin mu. Diwa Ultra 85 gidan kamshi muna nan a jihar Kano. Muna nan ba 72 Lamido Road a cikin Nasarawa GRA a jihar Kano. Muna delivering kayan mu worldwide kamar da nake gaya muku. Turarukan wuta, turarukan jiki, skin care products, kayan amare, gyaran amare, muna gyaran jiki na amarya, muna shirya amare, muna shirya uwar gida, kuma muna shirya mai jego. Duk abin da kuke buƙata, ku dai ku ɗauki lambobin wayan mu. Muna tura kayan mu ko ina kamar da muke gaya muku. Muna da shi a farashin sari tun daga kan lita 1 har zuwa lita 100. Za mu iya baki kayan mu a farashin sari, kuma za mu tura miki shi duk inda kike. Kayan kamshi dai yana da matuƙar muhimmanci a rayuwa. Kayan gyaran jiki yana da matuƙar muhimmanci a gurin kowace ƴa mace. Kayan matan aure yana ba da gudunmawa 100% a zamantakewa aure. Mata 'yan kwalisa, kar ku yi wasa da wannan dama. Diwa Ultra 5 gidan kamshi gidanku ne kuku kaɗai mata 'yan kwalisa. Ina godiya.
Wala haula wala quwwata illa billah. DYO Trust gidan kamshi.
Sai harama amarya, lokacin shiga gidan amarcinki yayi, miƙe da ikon Allah. Jira ya ƙare, yau ranar farin cikinki ne, Gimbiya Bintu.
Na faɗa miki ki saki jikinki.
Gimbiya, Sultan ya aiko da mota za a ɗauke ki a kai ki ɗakin ki.
Ina shi Yarima Sultan ɗin yake?
Za ku haɗu da shi a can gidan.
To kin ji ko? Ranki ya daɗe, tashi mu tafi kawai. Mu je.
Ki haƙuri ranki ya daɗe, umarni aka bani.
Ranki daɗe, nan za ku shiga.
Ɗaki na kenan?
Bai yi miki ba ne?
Ni manage da wannan, amma dai ka san cewar ɗakin sarauta dole ne za a canza shi. Amma ko ba a canza ba, za a canza design ɗin.
Kin karɓe ni a matsayin miji?
Sosai ma insha Allah.
Ki buɗe kunnuwanki da kyau. Ki saurari dokokina. Saboda ina so ki san dokokina kafin ki soma sanin halayyana.
Kana tunanin zan saba wasu dokokinka ne?
No, ba haka ba ne. Amma akwai abubuwa masu muhimmanci da ya kamata a ce kin sani. Na ɗaya, ba a musu da ni. Kaf ƙasar Yamama babu mahalukin da ya isa ya musu da ni. Ke hatta mahaifina mai martaba baya mun musu. Saboda haka take note, ki kiyaye wannan, kada ki kuskuren somawa. Na biyu, ba a saka ni, ba a hana ni. Duk abin da nake so shi ake yi. Hatta mahaifina baya hana ni duk abin da nake so in yi. Saboda haka ki ji, ki gani, ki ja bakin ki ki gum. Idan kika yi kuskuren hana ni kuma, baƙin cikin zai ƙaru.
Baƙin ciki? Baƙin ciki zai ƙaru? To dama yana cikin baƙin ciki ne?
Na uku, ki nutsu da kyau, ki zauna ki biyayyan aure, ki bauta wa miji, ki manta da cewa ke 'yar sarki ce.
Sultan, wasu maganganu kake yi kamar babu wasa a fuskarka. Na kasa ganewa.
Ba da wasa nake ba. Ki kiyaye. Ina zuwa.
Ha, Sultan.
Ke, na ce miki ki shiru. Ki zauna ki jira ni na ce, kin ji? Ki jira ni, kada in sake jin bakin ki.
Sultan, me yake faruwa ne?
Bello, Mu'azzam, duk abin da Fulani za ta yi muku, kar ku raina ta. Ku yi mata biyayya kamar yadda Allah ya umarci ‘ya'ya su yi wa iyayensu. Ku yi mata magana cikin taushin murya, ko da kuwa zagina ta yi, kada ku mayar mata da martani cikin fushi. Ku ƙyale ni da ita. Zan ɗauki mataki a lokacin da na ga dama, a sanda duk nake so zan iya da ita.
Ranki ya daɗe. A gaskiya zaman mai martaba da Fulani akwai hatsari.
Kar ku damu Bello, ba fa za ta iya cutar da shi ba.
Haba mama, to cutarwa kuma na nawa? Ai ta riga ta cutar da mai martaba. Kina ji fa da bakinsa ya ce babu wata rana da zai yi farin ciki a game da Fulani. To kin ga ko ai ta riga ta cutar da shi. Kuma wallahi mama baki san wani abu ba, da bakinsa mai martaba ya gaya mana cewa shi kwata-kwata Fulani ta fita daga ransa. Wallahi haka ya gaya mana.
Mama, idan har mai martaba yana rayuwa cikin baƙin ciki, mu kuma ba mu da hujjar rayuwa cikin farin ciki. Ya kamata mu san yadda za mu yi mu nemo wa mai martaba farin ciki.
To ta ya za ku nemo masa?
Barka da zuwa farin cikin Sultan.
Ranka ya daɗe, ni fa har yanzu ban fahimci komai ba.
Ki kwantar da hankalinki. Kina tare da mijinki ne, kuma a cikin gidanki kike.
Ranka ya daɗe, dan Allah a kula min da 'yar uwata.
Halima, ina son Bintu, kuma ba zan taɓa cutar da ita ba, har abada. Ku biyo ni ma domin in tabbatar muku da haka.
Ranka ya daɗe, ka dawo? Sannu da dawowa, ranka ya daɗe. Bintu?
Wannan shirin da kuka kalla, kamfanin Rufaida Yogurt ne suka ɗauki nauyin kawo muku.
Kai, ni fa tun ɗazu mai gidana sai kira na yake wai yana so ya je ya ce faran sallah. Ce mishi bari a ga watan nan tukunna mana.
Wai wani wata ke magana akai, yar uwa?
Ba yar uwa, dama akwai wani wata da muke tsammani bayan watan sallah?
In dai watan sallah nake, kira shi kice kawai ya ci gaba da muku cefane. Saboda an riga da an ga wata.
An ga wata?
Kwarai kuwa da gaske. In har kuna tantama, kowa ya duba kafafen sada zumuntan shi.
Jama'a, network ɗina ya ƙi.
Amma ke yar uwa, da wani data kike amfani ne?
Da ASB data nake amfani. ASB data? Kwarai kuwa da gaske, ASB data ɗaya tamkar da dubu.
Wai yaya?
Maza je ka siya mana kayan abinci, an ga wata.
An ga wata? Alhamdulillah.
Wallahi an ga wata.
ASB Data suna sayar da data a cikin farashi mai rahusa, sannan za ku iya siyan katin waya na kowane irin layi. Ana iya biyan dukkanin bil na wuta da ruwa. Ana yin registration na NECO, JAMB da WAEC. Za ku iya sauke manhajar ASB Data akan Play Store ɗin wayoyinku da kuma App Store. Na gode.
Yaron nan, tun da ka matsa sai na mallaki akwatunan nan na Hello King. Na san so kake sai ka ƙara sani.
Ai na san zai maka yanda kake so Daddy, saboda kwalitinsa da kuma ƙarfinsa.
To mu je in gani. Dan Bilaluwa, da ganin wannan jere na akwatuna dole in gamsu da bayananka. Sai dai Dan Bilal, kamar za su yi tsada.
In dai wannan ne, kar ka damu Daddy.
To yanzu wanne ne Hello King ɗin?
Ai ga Hello King can, sai mun zaɓa mun bari.
Hello King. Dan Bilal, yau ka gama faranta min rai tunda har ka sa na mallaki Hello King. Maza ka je ka ɗauko amaryarka, don na ga abayoyi daidai da amare, ka zaɓa mata guda 10. Ina bakin kanta Zambiya.
Ya yana godiya da
Masha Allah, muje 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 muje, ku turo min sauran.
Tsaya Maryam, idan mun gama siyayyan nan nima na ga abu ina so.
Allah da Fatima?
Sosai.
Menene? Gaya mun shi. Akwatin Hello King.
Akwatin Hello King Algazar kaɗai zaka iya samun shi. Kaf Nigeria. Gurare kamar haka.
Hello King, Zurat da Haji Camp Kano.
Isa Kaita, opposite DSTV office, Kaduna.
Chechenia Market Kaduna, Algazaru Abaya.
Bekaji Road opposite Unity Bank, Yola.
Algazaru gidan abaya da akwatuna na zamani, musamman ma Hello King.
Tambura na alfarma in yi bai cika da alfarma Alhaji Aminu Algazaru Allah.
Sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta. Gidan sarauta, gidan sarauta. Gidan sarauta, gidan sarauta.